Wasu kenan daga cikin wato kwamishinonin da Abba Kabir Yusuf ya naɗa a yau. Baya ga naɗa waɗannan kwamishinoni kuma, Abba Kabir Yusuf ya jagoranci zaman majalisar ba don komai ba sai don tabbatar da alkawari da waɗannan kwamishinoni da kuma rantsuwar da aka yi musu cewa za su yi aiki bisa amana da kuma yin aiki tukuru babu ganda. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, barkamu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha ta mai albarka. Idan yanzu ku fara ziyartar mu, kada ku manta wajen danna alamar subscribe da kuma danna alamar ƙararrawa don samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora zuwa gare ku cikin sauƙi. Karan farko kenan zababben gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf bayan da ya rattaba hannu da kuma miƙa sunayen kwamishinoni guda 18. Daga bisani kuma Abba Kabir Yusuf ɗin ya sake tantance wasu kwamishinoni guda takwas wanda suka haɗa da Ɗanzago da kuma wato Ogan Ɓoye da kuma wato dama daga cikin mutanen da aka ba wa wannan mukami. Mutane dai ne wanda suka hidimta wa jam'iyyar ta NNPP. Akwai Umar Haruna Doguwa da dai sauran manya-manyan mutane wanda suka samu kwamishinonin ilimi da kuma kwamishinonin ayyuka, masu ba da shawara a matakai daban-daban, da kuma shugaban Karota da kuma shugaban gidan rediyon jihar Kano wanda yake shi ma mallakin jihar ta Kano ne. A ƙarshe kuma bayan kammala wannan zama, Abba Kabir Yusuf ɗin ajiya ya taya ƙungiyar wato Kano Pillars wato murnar dawowar ta gasar Premier Najeriya da ta yi ta hanyar wato samun nasara. Inda ba kuma ta ba ƙungiyar ta faɗa wato relegation ko kuma a ce ajin gajiyayyu tun a shekarun da ta wuce. Ya zuwa yanzu dai ana ganin cewa an samu nasara a cikin wannan gwamnati ta Abba Kabir Yusuf, kuma kwana 100 da Abba Kabir Yusuf ɗin zai cika. Ƙungiyar ta Kano Pillars ta shirya tsaf domin kaiwa Abba Kabir Yusuf ziyara wato ta cika kwana 100. Ya zuwa yanzu dai ko Abba Kabir Yusuf ɗin yana wata ɗaya da 'yan kwanakai akan karagar mulki. Kuma an fara ganin ayyukan Abba Kabir Yusuf ɗin muhimmai da kuma alfanu da kuma irin yadda yake zagaye gari. Yawanci dai ayyukan sun kasance Abban na zuwa da kansa ne domin gani, wanda ya kasance har wasu ke masa laƙabi da cewa Zulum ɗin jihar Kano. Ku tafka muhawara ku faɗa mana ra'ayinku a kai. Wassalamu alaikum.